Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Dubai, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Dubai, littafi na 10. Littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne da inda muka fara aiki ka'in da na'in. Bana wasa al'amura Tahir, ka san me illata? Kyau. Tahir, mutane da yawa suna son kyau, amma ni nawa sai ya zame mini masifa kuma gudumawar tarwatsa rayuwata. Kai so da kyawu irin nawa mai ɗaukar hankalin maza. Tahir, kullum ina jin dama Allah ya yi ni a cikin jinsi mafi muni, ƙila da na tsinci daga ruɗin zuciya da ruɗaɗɗu kuma shagalallu na mutane da na samu na nisance su. A littafin da ya gabata masu rare a wurin ne muka dakata. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu ne daga Ummu Hairam, wato Fauziya ta ce Umar, wanda ni Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Farkon zaman namu kamar zai yi daɗi, dawowar na zan gidan shine mafarin warwarar duk wani jin daɗi na. A Scotland yake karatu, shi yasa ma baya dawowa sai shekara shekara. Zuwan mu gida yayi daidai da lokacin komawa sa, satin mu biyu a gidan ya dawo. Suna ta rungume rungumen su, ni kuma ina ta kallon su. Sai da suka natsu ya shiga ɓangaren sa, matar gidan ta ce na bi shi da kayan sa. Haka nan na ɗauki kaya, zuciyata tana raya min abin da ya faru da ni a Saudiya zai iya sake faruwa da ni a wannan ƙasa. Haka dai na daure na isa bakin ƙofa, na taɓa ƙararrawar ba tare ma da ɓata lokaci ba, ya ce ma na shigo. Na buɗe ƙofar na shiga, na ajiye kayana tare da juyawa zan tafi kaɗai na ji ya riƙo ni ta baya. Na tsaya da sauri ya zagayo gabana ya ce barikallah. Tare da saka ni ya nufi bathroom da ni yayi turancinsa sosai, ya ce min na fito masa da kayan da zai sanya. Haka nan na fito masa da kaya, na koma na zauna, babu ko kunya ya cire tawul ɗin jikinsa ya tsaya tik a gaban miro, ni kuma na rintse ido na, gabana na bugawa da ƙarfi. Tunda nake a duniya ban taɓa karo da mara kunya irin na zan ba. Ban yi aune ba sai na ji ya riƙo hannuwa na ya ce ki shafa min cream. Wata muguwar faɗuwar gaba ce ma da ban taɓa jin irin ta ba ta dirta min a raina. Na ce wannan ya fi kowa ma, da ma na sani ma zama na ne a Saudiya kawai. Sake shigewa jikina yayi yana fuzar da numfashi, ya damƙo hannuwa na ya ɗora a saman duwawunsa ya ce ah, tare da matse ni a jikinsa ya buɗe idonsa akan fuskata da ke malalar da hawaye ya ce ba na sha'awar mace, na fi sha'awar namiji, amma na ji zan iya tarayya da ke. Janye hannuwa na ne ya sake kamawa ya matsa min a wannan hannun ya ce ba na yi wa mutum dole, ki yadda ki bani komai, ni ma zan baki komai, kin ji? Karkaɗa masa kai ne, hakan ya bashi haushi ya ture ni na faɗi ya fara shafa mansa. Bayan ya gama ya kalle ni ya ce na fice masa ɗaki. Ficewa ne na nufi ɗakin mu, ina shiga na tarar da Aisha tana shiryawa da ke ita dama ba ta kwana a gidan. Nace don Allah Aisha ki zauna, ni tsoro nake ji, shi ma wannan nazan ɗin nan iska ne. Dariya sosai Aisha ta yi tace har yanzu da sauranki, ni kam dai yau idan ma na tafi ba zan dawo ba, dan wani dan majalisar tarayya na sakalo. Baki gan shi ba, kyakkyawa da shi, ya ma ce ma zai kama min hotel. Rike ta ne nace a'a a'a a'a, dan Allah kada ki yarda, cutar ki zai yi. Ni kam na shi ko shekaran jiya ma da muka yi waya ma da addata ta ce kada na kuskura na ba wani ɗa namiji kaina don kuɗi. Na iyakar yi na wajen kare kaina. Dariya Aisha ta yi take min, sai da na rufe bakina ta ce ashe ma kuwa kina ruwa yarinya, wallahi gara ma ki yi ki samu kuɗin ki, ki biya buƙatun rayuwarki, saboda a nan dai Dubai ba za ki tsira da Habi, ba za ki tsira ba Habi. Duk wacce kika ga ta zama karuwa ba so take wata kaddara, ba so take ta zama karuwar ba, wata kaddarar ce take sa ta haka. Wata kuma kan gaskiya kan babu ɓata lokaci son zuciya, wata kuma sanadiyan talauci shine yake ingiza ta. Zama nan ina ta sakawa da warwarewa, ɓangarorin zuciyata suna ta faɗa min tunda nan babu masu sa ido kuma ba sa ido ba ne. Aisha ma mu tafi, in ya so na nemi wani abun yi a can. Jikina da ƙunyata ba su bani ƙwarin gwiwa ba, saboda haka na kwanta na ja bargo saboda ciwon da kaina yake mini. Na kwanta na gama shirin ta gama shirin ta fice daga gidan, ni kuma zazzaɓi mai zafi ya rufe ni a lokacin. Ina nan kwanta dare ya raba ina ta juyi, bacci ya ƙi zuwa mini sai haƙi nake yi. Da ke dama tun ina ƙarama ina da ciwon sarƙewar numfashi wato asma.
Ji ne an buɗe ɗakin an shigo, so ban ma wani damu ba saboda wani lokacin matar gidan ma tana iya shigowa ɗakina. Jin an mayar da ƙofa a rufe ya sa ni buɗe idona da sauri, amma duhu bai bani damar ganin waye ba. Ji ne ana laluɓa ta, ni saurin yunƙurawa zan miƙe, ya riƙe min breast ina ya tsaya. Wata azaba ta ratsa ni, na saki ƙara, yayi saurin kifewa jikina tare da ƙara damƙe nonuwa na, ni kuma azaba sai ratsa ni take yi. Ina dukansa ta ko ina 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 har yayi nasarar raba ni da kayan jikina. Shi ma ya cire nashi ya fara ƙoƙarin buɗa ni ya shige ni ta ƙarfin tsiya. Ihu na ne ya janyo hankalin mai gidan, ya nufo ɗakin da sauri ya buɗe ya shigo tare da haske mu da fitila. Hakan yasa na zan sake na miƙewa yayi gudu gudu babu komai a jikinsa. Ya nufi inda nake, mai gidan yake a guje, na riƙe shi ina kuka. Ture ni yayi, ya ɗauki wani mayafi ya yafa min, ya fara yi wa nazan ɗin faɗa. Nan fa suka rinka hayaniyar su. Ni dai Allah ya bani sa'a na zura rigata ko baresiya ma ban samu na sulale ba. Ban samu na sanya ba, na sulale na tafi wani ɓangaren bayan gida. A nan na ƙarasa kwana. Da safe na shiga gidan na yi ayyuka, mai gidan ta kira ni ta bani kuɗi ta ce na je na yo mata cefane. Na je na dawo na kwanta, har yanzu dai bana da lafiya. Ina kwance wayata ta fara ringin, na ɗauko ta gabana na faɗuwa na ɗaga. Ina ɗagawa muryar babba na ji ya ce sai a yi ta kiran ki a wayarki ba za ki ɗaga ba ko? To ki turo da kuɗi, uwarki tana fama da hawan jini da ciwon ƙoda, an ce maganin ta kaɗai na farko 220,000, ni kuma halin yanzu ko ₦200 ma ban da shi, ballantana ma har a kawo maganar ₦200,000. Duk da ciwon ƙirjin da ke damuna sai da ma na zabura na miƙe saboda adda tana da muhimmanci a rayuwata. Ba na so na rasa adda. Na shiga uku na faffa. Ina kuɗin da nake tura maka a siya mata maganin mana a ciki? A bar ginin tunda dai ba dole ba ne. Tsawa ya daka min ya ce ka ji sha sha sha. Wani gini duk ta bi ta kan kuɗin mata ta murmushi har ma wani ma Farfesa. Har wani farfesu take ita yadda tana ƙasar waje. Na sani ƙwarai shirin sa ne, saboda haka nace wallahi papa bana da ko 50,000, wata na biyu da fara aiki kuma Allah Alhaji Yunus nake biyan kuɗin sa tukunna, amma karanta in ya so sai na nema na turo maka ko. Faɗa ya rufe ni da shi kamar ma zai ari baki yana cewa ke komai naki babu albarka a ciki, kin tsaya biye wa uwarki kin je inda arziki yake kin kasa ɗiba, wai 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 ku tsoron Allah. Me ya amfanin kyawunki, me ya amfanin ƙuruciyarki da ba za ta iya yi miki maganin matsalar ki ba? Dan Alhaji Yunus ya kira ni yake faɗa min manyan mutane ne idan suka ga hotonki suke son harka da ke, amma da ke jinin hajar ce ke jinin tsiya ke yawo a jikinki kin ki ba su haɗin kai. To ni dai babu abin da ya dame ni, uwarki ce ba uwata ba. Nan da awa 24 idan ma baki samu kuɗin nan kika turo ba, labari zai iya canzawa zuwa mata mutu. Wannan kalma ta matsiyata tana yi mini ciwo musamman ma idan Papa ya danganta ta da addana. Wannan rana ban iya hasala ba komai saboda damuwa da tashin hankali da nake ciki, ban iya yin komai ba. Idan na tuna addana tana can babu lafiya kuma babu kuɗin da za a siya mata magani, sai na ji hawaye yana shararo min. Ƙannena da ya kasance adda ce kawai gatansu suna faɗo min, kuka yana ƙara tsananta a cikin raina. Ƙarfin hali ne na tashi na je gurin madam ɗina na tsuguna ina kuka, ta kalle ni tare da tambaya ta matsalata. Yadda ta yi mini maganar ya sanyaya zuciyata, na karkace na zayyane mata damuwata, na nuna alhinin yanayin yadda abun ya kasance. Ita ma ta nuna alhininta sosai. Nan da nan dada alfarman da nake nema na albashina na wata 3 zan tura a nema mahaifiyata magani. Jumtai na ɗan lokaci sannan ta ɗago ta fara yi mini dogon larabci wanda ba shi nake da buƙata ba. Sannan ta ce min ita yanzu ba za ta iya bani kuɗi ba saboda Nigeria sun damfare ta da yawa, ita yanzu babu yarda tsakankanin su. Haka na miƙe jikina babu ƙwari na koma ɗaki na dasa sabon kuka, ganin kukan ma ba zai yi ba. Na tuna shawarar da Adda take bani kullum idan na faɗa mata cewa ba na son zaman ƙasashen nan matsayin bauta, ni ba na da sha'awar na zauna a mazaunin ni mai yin bauta. Miƙewa na yi alwala, na yi sallah raka'a biyu, na ɗauki alƙur'ani mai girma ina karanta, ina jin wani sanyi yana zagaye zuciyata. A hankali na miƙe na ɗauko wayata da take ta ringin. Nan da nan annurin fuskata na halitta ya ɗauke, na danna wayar na kara wayar a kunne na.
Bai ko amsa sallama ta bai ce sun ce nan da awa 16 za ta iya mutuwa, kuɗin ma ya ƙaru daga 220 ya koma 350 saboda har da aikin tsiron mahaifa za a yi mata. It ya yanke wayarsa. Na zabura na faɗa saman kafet ina furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye ma ya tsaya ya daina zuba a idanuwa na, sai ta farfasa zuciya ko wani tuƙoƙi yana taso min daga ƙasan maƙoshina wanda nake ji kamar ma zai yi fitowa a raina. Ina nan zaune cikin tunanin rashin makoma, wayata ta soma ringin kamar ma ba zan ɗaga ba. Na dai yi ƙarfin halin tashi zaune na ɗauko wayar. Nan ba Aisha ce na sauke ajiyar zuciya tare da kare wayar a kunne na ce, Aisha, ina cikin matsala. Aisha, kina ina? Aisha, ina cikin damuwa. Salati ce ta ce, ba dai fyaɗe na zan yi miki ba ko? Numfashi na sauƙi na ce, wallahi da zai yi min, bana da abin da nake da buƙata yanzu da zan bashi. Aisha, addana za ta mutu, za ta mutu saboda rashin kulawar papa. Duk kuɗin da nake turawa ya cinye, yanzu kuɗin magani ya gagare mu. A jin zuciya Aisha sai ta ce, ke ma kina da matsala Habi, kina da hanyar da zaki samu duk abin da kike da buƙata, amma kin matse abu a cikin cinya. Yanzu dai ba wannan ba, ki zo mu je Beachwood. Jabir ne yayi bako daga dan gwamna Usman Waziri. Amininsa ya zo, shine ma za mu je taron. Numfashi na sauƙi na ce, ni dai ina jin tsoro Aisha. Katse ni da cewa wannan ita ce kawai da mafitar ki. Ki shirya ki fito, yanzu nan za mu zo. Kashe wayar muka yi a tare, na sake zaman dirshan har zuwa wani lokaci. Wayata ta ƙara ringin. Na ɗaga ta ce, na ɗauka za mu tarar da ki a waje. Miƙewa ne na ɗauki doguwar rigata na saka na fito a sulalube. Na ɗauki wayata da jakata da ƴan wasu kayana wanda ba za a rasa ba. Da na san ina so saboda na riga na zaɓi duk abin da kaddara ta zo min da shi. Yau duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ni ma na gama zaman gidan aiki, zaman hantara da kyara da wulaƙanci. A wannan rana na haƙiƙance kaina cewa a yau duk wanda ya nemi wani abu a gurina sai na bashi, in dai addata za ta tashi ta ci gaba da rayuwa a doron duniya. Madam ɗita tana sama, na fito na ci karo da Nazan yana saukowa, yana gani na ya nufo ni da sauri yana faɗin, Habibti, na zaki. Bai samu ko kallon tsiya a gurina ba, ballantana ma yayi tunanin kallo na arziki. Ƙetare shi na wuce na fito harabar gidan. Ina fitowa na hango wata zundumemiyar mota mai numfashi a gabana. Isa ne gaban motar, Aisha ta buɗe min, na kalle ta, ta yi min murmushi tare da rungumon ta ce, wow Habi, ke ƙarara ce mai tsada. Yaƙe na shiga bayan motar sauran Aisha. Jabir sai kallo na yake, na ce masa sannu, da ƙyar ya iya amsawa, idan na kaina. Aisha ta ce, ya kaga bebin? Na faɗa maka babban kaya ne, ba matar talaka ba ce. A jin numfashi ya ce, mu je dai tukunna, ina jin tsoron jizgin Tahir. Duk yanda kike tunanin mutum mai izza, Tahir ya wuce nan, sannan shi a tsarinsa baya ɓare budurwa fa. Gabana dokawa yake saboda jin hirar taso da nake duk a kaina ne. Haka har muka isa iyafo, suna ta hirar su duk abun akan abokin nan nashi. Ni dai ba na sanya musu baki saboda ni ba mu abocin shiga abun da babu ruwana bace. Mun ɗan jima a airport ɗin kafin nan fasinjan su suka fara fitowa. Na zuba musu ido ina kallon su har suka kusa ƙurewa, sannan na ga wani matashin saurayi mai cikar zatin halitta gans kyakkyawa, wankan tarwaɗa, ya fara saukowa riƙe da ƙaramar akwati hannuwansa. Zuba masa ido ne ina kallon sa, shi ma idonsa a kaina yake, duk da ma bana fahimtar hakan saboda baƙin gilas ɗin idanuwansa. Jabir na ga ya numfasa da sauri-sauri, sun rungumi juna tare da yin kissing ɗin kuncin junansu, suka yi wa juna murmushi. Aisha ta miƙe ta miƙa hannuwa domin karɓar jakar hannunsa, amma sai ya janye tare da ɗaga mata hannu a alamar jinjinawa. Ya miƙe, Jabir ya karɓa, sannan suka iso gurin motar. Ni dai ina ta kallon su cike da sha'awa da kuma faɗuwar gaban da na rasa ma dalilin yin shi. Buɗe masa gaban motar Jabir ya yi shiga, sannan shi ma ya shiga. Aisha ta taɓa ni. Na yi firgigi daga duniyar tunani da na lula daidai lokacin da wayata ta ɗauki ruri. Muka shiga motar lokacin da Aisha, sannan na danna pin na fara magana da cewa, "Papa, me kuma ya faru?" Katse ni da cewa, "Saura awa 6 uwarki ta ƙarfi ta ƙarasa Bisa sakacinki, idan ma ta mutu ke ce da asara. Sannan ta ce na sanar da ke, in dai baki samo kuɗin da kika ceto rayuwarta ba cikin sa'o'in nan da suka rage, nononta da kika sha ma bata yafe miki ba. Wani mugun shock na ji tare da zuba tsoro. Ga zufa sun fara keto min, a hankali nake furta, "Inna lillahi, Allahumma la sala." Har zuwa ƙarshen ta ni kaɗai na san ma irin zagin zugin da zuciya na take fuskanta a daidai wannan lokacin. Dan sai ido na na yi na ɗora kaina saman bayan kujera, ina jin wani zazzaɓi mai zafi, gashi ma yana sauko min, ban san ma ina muka nufa ba. Sai da ma aka tsaya suka fito gaba ɗayan su. Wannan baƙon ya cire gilas ɗin idonsa, ya sauke ƙananuwan lumtsutsun idanuwansa a kaina kamar mai nazarin wani abu game da ni. Aisha ce ta janyo ta ce, "Tashi mu je mu ci abinci mu wuce gida, na ga kamar ma ana takura miki ko?" Haɗiye wani abu ne mai nauyi, sannan na zura kyakkyawan ƙafa ta ƙasa na sauko na miƙe. Baƙon ya bi ni da kallo tun daga sama har ƙasa yake kallo ta. Ya girgiza kai kawai ya yi gaba, Jabir ya bi bayan sa, mu ma muka rufa musu baya, sun ɗan yi gaishe gaishen su, ni dai ko kalma ɗaya ma bata ma shiga tsakankanin mu da shi ba har ma muka isa gurin cin abinci. Suka yi oda, kowa ya zaɓi abin da yake da buƙata kuwa lokacin ni da aka miƙa min menu ɗin, girgiza kai kawai ne na kalli Aisha, hawayen da nake ta ƙoƙarin shanyewa su suka zubo min karar idanuwa na ya faɗa cikin na baƙon, ya lumshe idonsa tare da sake buɗewa kaina, muka sake haɗa ido. Ƙasa na yi da kaina saboda wani yanayi da nake ji game da baƙon. Aisha ce ta min tik na abincin da ma za ni ci, aka tsamin kowa yana cin abincinsa, ni kam juya cokali kaɗai nake yi. Lokaci zuwa lokaci ina share hawayen idona da ban san ma menene dalilin asalin fitowarsu ba. Jabir ne da Aisha suka sako ni cikin hirarsu, ni dai sai da na kalle su kawai dai na yi na ce suna hirarsu, hirar ne ma su biyu, baƙon hankalin sa ma na kaina, ni kuma hankali na yana nan a gida Najeriya. Miƙewa ne na canza guri saboda hayaniyar tasu, ciwon kai ma take sanya ni. Zama ne na haɗe kaina da tebul ɗin ina rera kuka na mai tsuma zuciya, ban san sanda na kammala ba sai ji ne an taɓa ni ta baya, na juyo a hankali sai na ga baƙon nan ne na Jabir. Janye a hankali tare da saurin share hawaye na, na ɗauki jakata na ce masa, "Ban ma san kun gama ba, mu je." Bai tafi ba kuma ma bai matsa ba, ya bani hanya. Sai ma ƙoƙarin riƙe hannuwana da yake ina janyewa a hankali ya matso gabana, ƙamshin turaren sai da ke zuciyata sosai. Kamo ni yayi ya zaunar da ni a kujerar da ke bayana, shi ma ya zauna, idanuwansa na kaina, musamman ma ƙirjina. Motsa bakinsa yayi a hankali ta, "Aisha da Jabir sun faɗa min matsalar ki. Na tausaya miki sosai, amma wannan ba wani abun damuwa ba ne. Kawai dai ina ganin ki zo mu je gidana ki taya ni rayuwa na sati ɗaya, in kin yarda ki bani account details na babanki na tura masa kuɗin." Wannan shine ƙara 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 jikina yayi mugun sanyi, zuciyata ta karye, wasu hawaye da ajiyar zuciya suka ƙwace min a tare. Na buɗe ido na akan fuskar sa da take ɗaure tamau kamar ma baya dariya a rayuwarsa. "A'a, kin ga ba dole ba fa zan yi miki saboda sana'ar ki ce, dan ma kin samu ma na taya ki shine ma zaki kama yin kuka. Baiwa Allah ya kayan ki ma, wannan abu da yawa a garin ku suna da yawa fa, yanzu ma idan ma na ga dama sai na nemo wasu, kawai dai in kin dan burge ni." Baiwar Allah, riƙe kayanki, wannan abu da yawa a gari irin kuma suna da yawa, yanzu ma idan ma na ga dama sai a nema min wasu, kawai dai kin dan burge ni ne shi yasa ma na so ma haɗa alaka da ke. Riƙewa ya juya zai tafi, na yi sauri riƙe hannunsa cikin sallamawa komai na ce, "Kai haƙuri don Allah, na gode, na yadda, wallahi hakan ma zai taimake ni." Yadda nake kukan ne ya sa shi sake zama ya ce, "Ba na son kukan baby, kin kawo motion na karɓa, kin kawo motion na karɓa, so ya kamata ki fara ririta ni tun yanzu." Ƙasa ne da kaina cikin alaman kunya, ya murmushi da ya sanya ni ɗagowa, ya ɗaga min gira ya ce min, "Ina son karo mai kunya." Wannan kalma ta ragargaji ƙirjina matuƙa, amma bana da yadda zan yi, haka nan na haɗiye damuwa ta. Ya matso ya saita bakina da nasa, ya sauke min wani hot kisses da ya taɓa jijiyoyin jikina. Matsowa ya ɗago ne ya ce, "Ina kike son mu je mu kwana? A matsayin nake wallahi."
Numfashi na fuzan mai cikin tsoro na ce, "Hotel." Mamaki ne ya kama shi na yadda ma ya ji muryata tana rawa, ba dai ce komai yayi ba. Ya miƙe ya ɗago ni ya haɗa ni da jikinsa ya ce, "Lokaci na ƙara tafiya, na san yanzu bai fi awa 5 ya rage wa mahaifiyarki ba." Haka muka tafi, ni dai gani nake kamar ma kowa kallo na yake, duk na ji na tsargu shi kan ko a jikinsa. Aisha ce ma ta riƙo hannuwa na lokacin da zamu wuce, ta buɗe jakarta ta ɗauko min wani magani ta bani, ta ce, "Kafin komai ya kankama ki haɗiye waɗannan ƙwayoyin, za su kare ki daga ɗaukar ciki saboda tsaro." Yanzu ga wata kai ne da yanayin tausayawa. Ta lura da yanayina, ta share min hawayena, ta ce, "Tahir baya son kuka a gurin mace, zaki ɓata rawarki da tsalle." Saurin share hawayena ne daidai lokacin da ya isa jikin motar ya shiga, idansa na kaina, ni ma na shiga, ya ja mu da gudu muka fice daga haraban Beachwood Park ɗin. Ayyo Allah, ina ta shiru, ina ta shiru, ko ta ku haƙuri, ku haƙuri, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.